An shiga ruɗani bayan wayi gari da sarakuna biyu a jihar Kano, inda Sarki Muhammad Sanusi na biyu yake zaune a fadar sarki da ake kira da Gidan Rumfa, yayin da Sarki Aminu Ado Bayero yake zama a fadar sarki da ke Nasarawa. A halin yanzu dai jami'an tsaro sun yi wa duk fadodin biyu ƙawanya inda sarakunan biyu ke zaune. Aminiya ta samu rahoton cewa cikin dare duk sarakunan biyu suka shiga fadodin, inda bayanai ke cewa Sarki Sanusi na biyu ya shiga Gidan Rumfa ne da misalin ƙarfe 3 na dare tare da rakiyar mataimakin gwamnan jihar Aminu Abdulsalam Gwarzo. Hakan kuma wasu sojoji sun mamaye fadar sarkin Kano da ke anguwar Nasarawa, inda Aminu Sarki Bayero, wadda gwamna Abba Kabir Yusuf ya tuɓe rawani a ranar Alhamis, ya yaɗa zango. Ana iya tunawa cewa yayin da ake rattaba hannu kan sabuwar dokar da ta rushe masarautun jihar biyar, gwamnan ya baiwa sarakuna ke tuɓewa rawani umarni tattara ina su cikin awanni 48. A yayin da duk sauran sarakunan da suka hada da Alhaji Nasir Ado Bayero na Bichi da Alhaji Kabir Muhammad na Rano da Alhaji Ibrahim Abubakar na biyu na Karaye da kuma Alhaji Aliyu Ibrahim Abdulkadir na Gaya sun cika umarnin gwamnati, sai ga shi Aminu Ado Bayero ya shiga cikin birnin Dabo a safiyar wannan Asabar ɗin. Bayanai sun ce jirgin da ya jigilar Sarkin Aminu ya dira a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano da misalin ƙarfe 4:30 na safe, inda magoya baya suka ringa fitowa suna tarbar, suna rera wasu ayoyi na Suratul Fatiha. A nan dai Sarki Aminu ya yi sallar asuba, sannan ya garzaya fadar sarki da ke Nasarawa. Wannan lamarin ya sanya aka shiga zaman ɗarɗar a Kano, yayin da ake zaman zargin jami'an tsaro suna ƙoƙarin shigar da Sarki Ado Bayero babbar fadar da ke Ƙofar Kudu. Sai dai da yake martani ga lamarin, gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarni kama Sarki Aminu Ado Bayero, yana mai zargin da ƙoƙarin tayar da tada zaune a jihar. Sanarwar da mai magana da yawon gwamnan jihar Sanusi Bature Dawakin Tofa ya sanyawa hannu ta ce matsayin gwamna na shugaban taron tsaron jihar ya ɗauki wannan mataki ne domin tabbatar da cikakken tsaro a jihar. A jawabin mataimakin gwamnan Kano, gwamnati Abdulsalam Aminu Abdulsalam ya bayyana cewa mun samu labarin cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya je wajen mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu, suke ƙoƙarin bangarar da lamarin wajen ganin sun dawo da tsohon sarkin kujerarsa. Comrade Abdulsalam ya kuma sha albashin cewa za su ci gaba da zama a fadar har sai sun abu ya daidaita.